Za mu fito a yaƙi sosai, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka san mu a kai. Ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu zagi kowa ba, amma ba za mu yarda a taɓa muhibba da darajar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba. Dama uwa ɗaya ake, uba ɗaya ake. Tare muka da aka yi jihadin da ya kawo ci kujerar gwamnan jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda, tare za mu ƙara wani jihadin domin ƙara dawo da shi a kujerar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda, da dukkanin kujerunmu. A daina ganin waɗansu suna ɗan tagagi. Dama idan irin yanzu kamar mafarauci ne ya ji an fara gangi, wani ko ba makami za ka ga tsama ta kama shi. To wannan lokacin lokaci ne na masu leƙe-leƙe, lokaci ne na 'yan bugun ƙasa, lokaci ne na masu neman sa'a, lokaci ne wani zai raba Allah biyu, ba zai yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau ba. To ina kira a gare mu shugabanni, ku isar da saƙo. Mu idan ma za a yi wani wargi, to a san Kano ta Kudu ba gurin wasan yara ba ne. Muna da Turakin Sumaila, Sardaunar na gashi a zaune, muna jiran ɗan Ƙofa. Saboda haka wannan zone namu, kamar yadda aka ga hotunan mu yau kwana 5 ko 4, da ni da Alhassan Ado Doguwa da Kawu Sumaila da Ado Jibrin Kofa da Sani Rogo, to da dukkanin ma waɗanda ba a gani ba, akwai sauran 'yan majalisar mu na tarayya da suke tare da mu, muke tare da su. Akwai tsofaffin 'yan majalisar tarayya da na jiha da dukkan wani stakeholder a wannan yanki namu. Muna nan daren dam, muna jam'iyyar APC. Dama mun kamar yadda aka sani, idan ana tafiya muka ga tana kyau, muna tare da tafiya. Idan muka ga tafiya an fara sassarfa, to in ba kowa bai magana ba, mu Allah ya jarabce mu, ba mu da wannan haƙurin. Ɗan Ado sai imin waya, ina Turakin Rano, ina Kawu Sumaila, ina Ƙofa? To Allah cikin ikonsa zamanmu ya yi kyau, an fahimci juna, an yarda jam'iyya 100%, 1000% za a yi ta, kuma da izinin Allah za mu samu nasara 100%. Saboda haka shugabannin jam'iyya, muna godiya a gare ku. Gashi an cika hall ɗin nan dam. Muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Shekaran jiya da sun sanata ya gaya masa zai yi taro, amma taron nan zai kusa mutum 1000. Ya ce, ya ba a gaya min ba? Ita shi sa yanzu muke gaya maka. Ita to ni zan karɓi wannan taro a Coronation Hall za a yi a gidan gwamnati. Muna godiya ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji saka masa da alkhairi, Allah ya bashi kariya, Allah Ubangiji ya ƙara nuna mana lokacin da za mu zo nan mai bikin mun sake cin zaɓe 100%. Shugabannin jam'iyya, ina kira a gare ku, kowa ije i shirya. Ba lokacin da jikin mutum zai mutu ba ne. Kada ga waɗansu suna shiga mota suna zuwa wani guri, tafiyar ba inda za ta je. A tsaya a tsaye, a yi addu'a, a yi aiki tukuru. In Allah ya yarda, kafin ƙarfe 1 da izinin Allah kujerunmu sun dawo da izinin Allah. Za mu fito a yaƙi sosai, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka san mu a kai. Ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu zagi kowa ba, amma ba za mu yarda a taɓa muhibba da darajar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba. Mun gaya masa, mun ce haƙuri da kake yi.
To mun yadda kai ka je kai ta yi irin naka, amma yaƙi dai sai da kwamandojin yaƙi, kuma kwamandojin yaƙin ka su ba a fara wutar ba, amma ana da ana shirin fara ta. Saboda haka shugabannin jam'iyya, Allah ya ɗora muku amanar mu, ya ɗora muku amanar al'ummar Kano ta Kudu ga baki ɗaya da kuma jihar Kano. Na farko, ku ji tsoron Allah, a shugabanci bisa adalci. Kada ka ce wannan a da manyan rigima, wannan da ya bi Kawu Sumaila da suka bata da gwamna ya tafi jam'iyyar APC. Kada ka ce a wannan da ɗan APC ne, yanzu shi ɗan Kwankwasiya ne, da mun yi rigima a mazaɓa ko mun yi rigima a akwatu. Ba abin da za mu sai dai mu gode ma Allah.